الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 27 ga watan Jimada Thani, shekara ta 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 1 shekara na 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjidu Rahma, don ci gaba da wannan darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 101 a cikin wannan littafi mai albarka. A yau za mu tashi kan babi na 102. Babi na 102, malam ya ce: babu ma ya kuluhu man hadara ta'aman wa huwa sa'imun idza lam yuftir. Babi da ya zo akan bayanin mutumin da ya halarci wurin cin abinci, sawa'un wanda aka gayyace shi na walima na aure ko wanda aka gayyata don wani wato zumunci, wataƙila ɗan uwa ne, aboki ne, ya abinci musamman ya ce, wane, ina gayyatan ka a yau ka je ka ci abincin dare a gidana ko abincin rana, da makamantan wannan irin gayyata wanda musulmi ke yi wa ‘yan uwansa su zai su ci. To wannan babi zai mana bayani menene hukuncin ka kai wanda aka gayyata idan ya zamana gashi an maka gayyata sannan kuma baka azumi, ya matsayin gayyata take? In ka je kuma me shari'a ta lizimtar maka ka yi? Hasali ma shari'a ta yi magana a kai ko ba ta yi ba a kai? Wannan babi zai mana magana insha Allah. Hadisi na farko da malam ya kawo, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza du'iya ahadukum falyujib, wa in kana sa'iman falyusalli, wa in kana muftiran falyat'am. Rawahu Muslim. Wannan hadisin an ruwaito shi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya kare da gare shi. Aba Huraira kala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, idza du'iya ahadukum, yayin da duk aka kira ɗayanku, aka gayyaci ɗayanku, ɗan uwanka musulmi ya gayyace ka walima, ɗan uwanka musulmi ya dafa abinci na musamman ya ce, wani, ina son ka zo gidana yau da Allah mu ci abincin dare ko abincin rana ko gobe da safe, ina gayyatan ka karyawa a gidana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce yayin da duk aka yi wa ɗayanku irin wannan gayyata, to ga umarni, falyujib, ya amsa ya je. Mun gane wannan jama'a? Musamman gayyata in ta walima ne, in fa ba wani uzuri na shari'a ba, to in ka ki zuwa ka saba wa Allah subhanahu wataala. Don malamai sun tafi akan irin wannan gayyatan amsa wannan kira wajibi ne. In dan uwan kai ce, wani, ina gayyatan ka, zan yi walima na samu haifuwa, zan yi walima na samu aure, zan yi walima na sai mota, zan yi walima na gina gida, da makamantan waɗannan. To fa in ba uzuri shari'i ba, wajibi ne ka amsa ka je ka wannan kira. In ka je din kuma har yanzu akwai shari'a abin da ta ce. Sai manzon Allah ya ce mana na farko, bayan ka je, fa in kana sa'iman, idan kana azumi kuma gashi an gayyace ka gayyata na cin abinci na walima, manzala ce fal yusalli, ka dai jan kuma ka yi addu'a. Ma'ana ka yi addu'a, kamar addu'a, wane, na zo maka, na amsa gayyatar ka, amma ina azumi, Allah ya sa albarka gidan nan, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. In akan gida ne. In akan aure ne, kamar addu'a na albarka, samun albarkan wannan aure, tunda dama shi walima ana yin sa bisa nimar da aka samu. Wa in kana muftiran falyat'am, in ko ba azumi kake yi ba, To ka yi ƙoƙari wannan abinci da ya ka ci, saboda dama ya yi ne don a ci, kuma kana daga cikin waɗanda ya yi don su ci tunda har ya gayyace ka. Bayan ka amsa, in ka je ba azumi kake yi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to falyat'am, mutum ya ci wannan abincin. Yana daga cikin abin da zai farantawa wannan ɗan uwa naka, sawa'un a addini ko a zumunci, da ya gayyace ka, ya ce wani ka zo, in ka je ya ga ka ci abin da ya dafa ɗin domin, wato ya gayyace ku domin sa. Wannan yana farantawa mai gayyarai, yana jin daɗi. Mun fahimci wannan? Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba azumi mutum yake yi ba, to lalle me falyat'am, ya ci wannan abinci. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi, hadisi ne sahihi. To wannan hadisin idan muka duba yana karantar da mu abubuwa kamar haka. Abu na farko, idan aka gayyace ka walima, wajibi ka amsa. Bayan wajabcin amsawa, abu na biyu, idan kana buɗe da bakinka, ma'ana ba azumi kake yi ba, to ka yi ƙoƙari ka ci wannan abinci. Idan kuma azumi kake yi, to a nan manzon Allah ce ka mai addu'a. Sannan har wasu malamai suna faɗa saboda wani hadisi, mutum yana da zaɓi biyu in har walima ne. Saboda mu gane mahimmancin gayyatan walima da mahimmancin cin abincin waliman da aka gayyace ka, har an baka dama ɗayan biyu, in ka ga dama ka ci, ka karya azumi, inda ta ɗau'i ne. Mun fahimta, shari'a ta baka dama ka karya azumin in ta ɗau'i ne, ka faranta wa wannan ɗan uwa naka rai ya ga ka ci. In ko kana ga ba ɓacin rai, bare damu ba, ka ce wani ka yi haƙuri ina azumi, amma ka ga na zo, Allah ya sa albarka. In kana ga wannan ya isa ransa ya yi daɗi, ya ji daɗi, sai ka mai wannan ka ci gaba da azuminka, kamar da wannan hadisin ya nuna. In kana azumi ka mai addu'a. Mafu? To wannan hadisin duk yana karantar da wannan, yana nuna mana mahimmancin amsa gayyatan junanmu yayin da wato ainihin aka gayyace mu. Amma wace irin gayyata? Ta shari'a. Gayyata ta shari'a kamar yadda muka faɗi na walima, kamar yadda muka faɗi, wadata ta kansa haka kawai. Wannan ɗabi'a ce mai kyau, mutum ya yi abinci saboda watakila ainihin ya ƙara danƙon zumunci. Sai kaga ya ce wani da wani da wani ina gayyatan ku da Allah mu je mu ci abinci a gidana. Ana haka inda ake cikin walwala ko inda ake jin daɗi, inda ake da kwanciyar hankali, ko inda ake da kishin haɗa zumunci, wanda irin wannan gayyata tana haɗa zumunci ƙwaran gaske, tana taimakawa. Wanda a nan muna da ƙarancin yin haka, amma a wasu wurare wannan sun riƙe wannan al'ada, kuma al'ada ce mai kyau wanda za ta ainihin ƙara haɗin kan mutane a wannan wuri, musamman kuma a haɗa gayyatan da waɗanda aka san ba su da shi, ba su da, suna ɗan fama da yunwa. Kada a gayyatan a yi ta ga ƙosassu kawai. Mun fahimta? Kada a yi ta ga ƙosassu kawai. Wani hadisi mai albarka shine malam ya kawo a wannan babi, wanda yake nuna mana in aka kira ka gayyata na walima ka amsa, in ka je kuma ka ci abincin don ka farantawa wanda ya gayyace ka rai, don farantawa sa farin ciki ga zuciyar ɗan uwanka musulmi lada ne, sadaka ce, lada za a rubuta ma. Duk sanda ka faranta ɗan uwanka ransa, za a rubuta ma lada ne. Mun fahimci wannan jama'a? Lada za ka samu, haka shari'a ta tanadar ta kayyade. Sai babi na gaba na 103, mala ya ce babu ma ya kuluhu man du'iya ila ta'amin fatabi'ahu ghairu. Babin abun da za ka faɗa, haka ne ko? Ko mun tsallaka? Na'am? Mun tsallake. Wato ka samu ƙari a hadisin ka ko? A littafinka, me maluman suka ce to? Ehe. Oho, falyusalli. Na'am, qala ulama, ma'ana wato wannan ya fassara mana kalmar falyusalli ne ko? Ma'anan falyusalli ɗin nan falyad'u shine yayi addu'a. Ma'ana in aka ce as-salatu lughatan ana nufin addu'a. Menene as-sala? Yanzu wannan sallar da muke yi a larabce me su ma'ananta? Addu'a. Mun gane? As-salatu lughatan addu'a. To da haka da ya ce a nan fa in kana sa'iman falyusalli, In yana azumi kuma an gayyace shi walima, yayi sallah, ana nufin yayi alwala, yayi raka'a, yayi ruku'u da sujada? La, ba wannan ake nufi ba. Me ake nufi? Falyada'u, ay falyada'u lidda'i, yayi wa shi wanda ya gayyace shi din addu'a. Mun gane wannan? Sai kuma ya ce falyada'u ɗin nan ma'anansa wa ma'ana falyada'am falyakul, ko ma'anan falyada'am falyakul. Mun fahimta? Ya ci, ya ta'am, ya akul, nafsu shay, ma'anan su ɗaya. Ya ƙara bayyana mana kalmomi ne da suke cikin hadisi ɗin. Allah ya saka da alkhairi. Sai hadisi na gaba, babi na gaba, mala ya ce babu ma yaquluhu man du'iya ila ta'amin fatabi'ahu ghayruhu. Babi da ya zo akan abunda ya kamata mutumin da aka gayyata walima shi kaɗai kuma sai wani ya biyo shi ya kamata ya yi. Abun nufi, idan sai aka ce wane kai ake gayyata, kai aka gayyata, da ka tashi tafiya, kai Zaidu kenan, kai aka gayyata, sai Amru ya bi ka, sai kuwa zama ku biyu. Shi Amru ba a gayyace shi ba, mai waliman bai ce da shi ba, amma shi sai ya bi ka. To kai koransa za ka yi ka ce kar ka bi ni? Ba za ka kore shi ba ko? To amma yana cikin gayyata. Mun san dai hatsarin cin abincin a waliman da ba gayyace ka ba ko? Manzo a wani hadisi, sharu ta'ami ta'amu walimatin ko? Ma'ana me yasa abin da aka faɗi aka ana magana akan in ba gayyace ka ba kar ka je. To an gayyace ka kai sai wani ya bi ka, to in kun je ya za ku yi ko ya za ka yi? Mun fahimta? Tunda kai ka zo da shi, to yadda za ka yi ne mafitan ce wannan babi zai kawo mana insha Allah. Mafhum? Tayyib. Wa ana Abi Sa'id al-Badri radiyallahu anhu qala da'a rajulun nabi sallallahu alaihi wasallam li ta'amin sana'ahu lahu kamisa kamsatin fatabi'ahu rajul, falamma balaga al-baba qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama inna hadha tabi'ana, fa in shita an ta'zana lahu wa in shita raja. Qala bal azanu lahu ya rasulullah. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Mas'ud al-Badri. Abi Mas'ud ana masa laƙabi da al-Badri, yani ba Badari, ya halarci yaƙin Badar. Mun fahimta? Radiyallahu an, Allah yarda da shi, kala ya ce da'a rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ila ta'amin sana'ahu lahu. Manzon a wani mutum ya dafa abinci na musamman, ba walima ce kamar na aure ko na abun nan ba, irin wannan dafa abinci da ake yi na ce mana Larabawa wannan al'adar su ce. Mutum haka kawai ran da ya ɗan ga walwala da jin daɗi sai ya yanka rago ko ya yanka akuya, ya sa a yi farfesu, a yi a gasa wani gashashe, a ɗan yi waina masa, ya gayyaci waɗanda yake ga zai gayyata, abincin zai ishe su, sai a zo a ci a gode wa Allah. Da haka wannan mutumin ya yi abinci sai ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ɗin nan shine kamisu kamsatin, mutum abincin na mutum biyar ne kawai ya tanada, sai ya zama manzon Allah shine na biyar ɗin cikin waɗanda ya gayyata. Ma'ana da wane da wane da wane da manzon Allah, su biyar kenan ko? Mafhum? Da aka fatabi'ahum rajulun, manzon Allah ya taso da tawagan da aka gayyata sun zo wannan gida da aka gayyace su, wato kansu zon a hanya sai wani ya biyo su, sun zama nawa kenan? Sun zama su shida. Kaga shi baya cikin gayyata ɗin. Da aka falamma balagal baba, manzon Allah da ya zo kofan gida, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya tsaya daga kofan gidan, sai ya ce wa mai gida inna haza tabi'ana, bayan ya zo tarban su ya ce to ga wannan baya cikin waɗanda ka gayyata, gashi kuma ya biyo mu. Fa in shi'ta, in ka ga dama, ta'azanu lahu, ka masa izini ya shiga. Wa in shi'ta ko in ko baka ga dama ba, raja'a, daga nan kada ya shiga gidan, ya ga irin tanadin da aka yi bai ci ba, ya koma kawai. Mun gane wannan jama'a? Don haka kala wannan mai gida mai gayyan sai ya ce bal azanu lahu ya Rasulallah, a'a ya Rasulallah, na mai izini ku shigo duka tare da shi. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wannan hadisi na farko yana nuna mana cewa ashe irin wannan gayya, ko da mutum yana tafiya kan hanya ya ce ma kace ina zuwa ne, wallahi an gayyace mu walima ne nan, to kawai kar kai saurin bin sa ko Don baka ciki, don zaka jawo mai aiki. Ana iya zuwa kuma kai abun ya juyo kanka, don mai gidan yana iya juya ido ya ce banda kai, kuma bai yi laifi ba a shari'a kamar da wani hadisin ya nuna. Mafhum? Ko a wani ne ya gayyace ni, wallahi za mu je cin abinci, ya ce ya yi mana abinci, ya gayyace ni a ci. A to ka sani mana, a baka ciki. To yanzu suna zamanin waya ne, sai ka kira wane, ga wani ya ce zai bi ni, ka mai izini? Kar ku ɓata kuɗin abun nan ko? Na'am, in yayi izini sai ku tafi tare, in bai izini ba ya tsaya. Da suka je da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce rasul, ya ce manzo Allah ya ce wannan mutumin ga wane ya bi ni baya ciki, in ka mai izini ya shiga, in baka mai izini ba ya koma. Ya ce a'a, ya shigo ya rasulullah. A nan malamai suka ce duk sanda wani ya biyo ka zuwa gun inda aka gayyace ka baya ciki, to in kun je ka nemi izinin shiga da shi tukunna. In baka nemi izini ba ya shiga sulale, zai je ya ci haramun, kai ma kuma ka yi laifi ka shigo da shi ba da izini ba. Mun gane wannan jama'a? Don shi yanzu zai ci abin da bai halatta gare shi ya ci ba. Ka nema masa izini muddin kun je tare a wurin mai gayyan, wane ga wane fa ya biyo ni, ba kunya ba ne, ba matsala ba ne. Sannan shi kuma mai gayyan in yayi izini fanima yayi, in bai yi izini bai ce a wane ka koma, to izinin bai karɓu ba kenan ko? Dama Allah ya gaya mana in kai sallama a gida aka ce aka amsa maka, aka ce waye man bil bab, ka ce ka faɗi sunanka, sannan kar ka kutsa kawai sai ka nemi izini. Wala tadkhuluha hatta tastanisu wa tusallimu ala aliha. A gaba ce fa in qila lakum irji'u farji'u. In aka ce in shigo, aka ce a'a koma, to ka koma kawai. Don haka kai ma in an nemi izini a shiga da kai aka ce a'a, shari'a ta ce to ka koma. Kar ka yadda ka shiga, kar ka yadda ka ci ko ka sha wani abu da aka yi wanda ba gayyace ka ba. Mun ji ka'idan irin wannan walima jama'a. Manzon Allah ne da kansa yana da fawon ya ce ko nawa mutum nawa su zo, amma ka'idar irin wannan gayya dama in mutum ya ce da kai da kai da kai da kai ina gayyatan ku, wataƙila ya je ya tanadi abinci iya adadin ku ne. To yayin kuma in aka karu adadin yayi yawa, sai ya zo ya ji kunya ko? Kuma ba a son abun da zai sa ya ji kunya ko a ga gazawansa. A ce ya yi abincin mutum biyar sannan kuma mutum 10 suka zo, to wataƙila ba za su ƙoshi ba, wataƙila ba zai wadatar da su yadda ya kamata ba. Mafhum? To saboda haka a nan yana da power, shari'a ta ba shi ƙarfi da dama na ya amince da wanda ya ƙaru ko ya mai da shi ya ƙi amincewa da shi. Kun ga shari'a kenan ko? A yanzu mutum in ka je gidan walima sai aka ce kai banda kai koma, ya kake gani? Har social media sai an sa suna an rubuta ce ga wane mai marowaci. To amma shari'a haka ta nuna mana jama'a. Shi yasa inda za mu ke bin shari'an nan yadda take, wallahi ba za mu wahala ba, ba za mu ke samun matsaloli ba, ba za mu ke samun damuwa ba, za mu rayu salum alum ba matsala. Allah ya taimake mu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Sai babi na gaba, mala ya ce babu akali mimma yalihi wa wa'azihi wa ta'dibihi man yusi'u akalahu. Babi da ya zo akan wajibi ne mutum in zai ci abinci, tarbiyya ta shari'a shine ke cin gabansa. Sannan kuma duk sanda kaga wani yana tsarin cin abinci wanda ya saba wa shari'a, ya saba wa musulunci, to wajibi ne in wanda ya kamata a ladabta ne a ladabta, in wanda ya kamata a mai wa'azi ne a mai wa'azi, kada a bar shi ya tafi a haka. Mun gane jama'a? Mu kula da waɗannan haƙoƙi. Haƙoƙi ne kenan wanda ya kamata mu kiyaye su. Mun fahimta? Idan muka kiyaye su sai kaga an zauna lafiya, sai kaga an samu ainihin albarka a cikin dukkanin abun da ake ci ko ake sha. Haka a dukkan gida, haka a dukkan wata maciya, sai kaga albarka ya sauka a wurin. Amma barin irin waɗannan abubuwa da kama wani tsari daban wanda ba na musulunci ba yana daga cikin abun da ke wahalar da mu, yake jawo mana yunwa, yake jawo mana rashin albarkan abinci. Wani ma sai mu ci, a maimakon ya zama mana mai amfani sai ya zama mana cuta a jiki, saboda bai je da sunan Allah ba, bai je da albarka ba, babu albarka a tattare da shi. Wani ka ci babu albarka ya ja ma suga a jiki, wani ka ci ba albarka ka kore ja ma hawan jini. Mun fahimta? Wani ka ci ya ja maka wancan ciwo, wani ka ci haka dai gashi nan iri iri. Da haka hadisi na farko da mala ya kawo a wannan babi, an Umar ibn Abi Salmata radiyallahu anhuma qala Kuntu gulaman fi hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kanat yadi tatishu fi sahfatin, فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام، سم الله تعالى وكل بيمينك وكل مما يليك. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo shi daga Umar ɗan Abi Salma, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na kasance yaro ƙarami a gidan manzo sallallahu alaihi wasallama, muna cin abinci da manzon Allah, wa kanar yadi ta ɗishu, sai hannuna ya zama na yana yawo, yani a taharrakuhu huna wa huna, in eba nan, in eba can, in eba nan. Kun san yaro ko ana cin abinci da shi, fi safatin, a akushin abincin. Nan take Umar ɗan Abi Salma ya ce faƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da ni sallallahu alaihi wasallam: ya gulam, ya kai yaro, san millaha, ambaci Allah in zaka ci abinci, wa kul bi yaminika, in zaka ci ka ci da damanka, wa kul mimma yalika, in zaka ci ka ci ta gabanka, kana ci da mutane, kar ka ke yayyada hannu. Wannan kusan mun karanta shi a baya ko? Mun karanta shi a baya kaɗan. To amma akwai ƙarin abun da babu a can, shi yasa malam sai ya sake ƙulla wani babi na musamman akan wannan matsala ɗin. Mun gane jama'a? Amru ɗan Abi Salma mun faɗi waye shi, ɗa yake ga Abi Salma, wanda bayan rasuwan babansu shi Abu Salma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mahaifiyarsu Ummu Salma. Mun gane wannan Ummu Salma. Lokacin da manzon Allah ya je gidan Abu Salma ba shi da lafiya, su ya rasu ma ba san ya rasu ba, ba san ya rasu ba. Manzon Allah sai da ya shiga kan Abu Salma sai ya ga idanunsa sun kafe, suna kallon sama. Manzon Allah sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna ruha iza kharaja tabi'ahu al-basar. Ga Allah muke, ga Allah za mu koma. Rai duk lokacin da ya fita zaka ga idanu sun bi shi. Nan a lokacin, sai a lokacin iyalan Abu Salma suka san ya mutu. Fadajjan na sai suka kama kuwa da ihu da kuka irin wanda aka saba yi. Nan take manzon Allah ce kar ku yi mummunan addu'a ga mamacin ku, ku sani mala'iku suna cewa amin kan duk abin da kuke faɗa. Bayan manzon Allah ya ainihin notar da su, kuma ya umarci matar da take cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewa in ta faɗi haka Allah zai musanya mata da mafi alkhairin Abu Salma. Ita kukan da take tana cewa ta rabu da mutumin kirki duk duniya, ba ta sake samun wanda zai aure ta wanda ya fi Abu Salma kirki. Annabi ya ce a'a, ke dai ki ce inna lillahi wa inna raji'un kike faɗin haka. Duk wanda musifa ta samu ya riƙe wannan istirja'i, to insha Allah sai Allah ya musanya masa da abun da ya fi wannan abun da ya same shi alkhairi. Tana zaune kuwa ƙara iddan ta ke wahala, Allah ya umarci manzon Allah maza ya auro ta. Mun gane wannan? Sai ga nema, ga wakilan manzon Allah sun zo cewa manzon Allah yana son ya aure ta. Don Allah ta samu wanda ya fi Abu Salma ko ba ta samu ba? Ninkin ba ninki ba misali ko? To haka Allah yake wa mutum mai gurbin hasara. To wannan yana daga cikin ƴaƴanta shi Umar ɗan Abi Salma ɗin, yana ƙarami a lokacin manzo Allah ya auro babansu, sai Allah ya maye wa ƴaƴan Abu Salma da uba wanda ya fi babansu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma ya maye mata miji da wanda ya fi mijinta, shine waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana nan a matsayin agola a gidan, suna cin abinci da manzon Allah, sai ya zama yana jajjefa hannu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa a'a, ya kai yaro, ba haka ake yi ba. In za ka ci abinci san billah, ce bismillah, kar ka manta. Ya koya mishi. Wa kul bi yaminika, in za ka ci ka ci da damanka. Wa kul mimma yalika, in za ka ci ka ci ta gabanka. Kun ga wannan tarbiyya ce wanda duk wanda ya riƙe ta insha Allah za ka ga albarka a tattare da dukkan abin da yake ci ko yake sha. Don haka mala ya ce ƙauluhu taɗishu, akwai shi a naku ko? Bi kasari ta'i wa ba'daha ya'un musannatun min tatiha, ma'anahu tataharraku wa tamtaddu ila nawahi sahfa. Ma'ana wannan taɗishu yana jajjefa hannu, ya sa hannu can, ya sa hannu nan. Kuma wannan shine al'ada in ka kula na yaro ƙarami ko babba wanda ya tashi bai samu tarbiyya da koyarwar musulunci ba a wurin cin abinci. Ya eba ta nan, ya eba ta can, ya cokkolo ta nan abinci, kaga farantin abinci duk an jajjagula, an cakuɗa shi, ba haka ake so ba. Abinci ko da malmala ne ko da tuwo ne kake yankawa, Gefe ɗaya kana tafiya, kar ka guntsura ta nan. In yana da zafi, ku bari yayi abinci. Manzala ce abridu bit ta'am fa inna Allaha la yut'imukum an-nar. In aka baku abinci da zafi, kar ka ce zaka dan gutsura nan yayi sanyi, can yayi sanyi. A'a, manzala ce ka jira yayi sanyi daidai yadda zaka iya ci. Allah baya ciyar da ku mai wuta. In abinci an kama da zafi, ka ɗan ɗaga kafa ka jira shi, ko ka fifita, banda hurawa, don hura ma ba kyau. Ka fifita da mafici ko da abun sanyayawa, in yayi daidai da zaka ci sai ka ci abunka. Ta haka zaka ga ka iya bin wannan ka'ida insha Allah. Ma'ana ta ɗishu ɗin nan ta taharrak kenan, ya jefa tan ya jefa nan. Sai hadisi na gaba, wa an Salmata bin Akwa'in radiyallahu an anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi shimalihi faqala kul bi yaminika, qala la astati'u, qala lastata'ta, ma mana'ahu illa al-kibr, fama rafa'aha ila fihi, rawahu Muslim. Hadisi daga Salma dan Akwa, Allah ya kara masa yadda, anna rajulan, ya ce wani mutum, akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi shimalihi, wataran ya zauna kusa da manzon Allah yana cin abinci, sai ya sa hagu yana ci da hagu, da hagu yake cin abinci. Manzon Allah da kansa kala sai ya ce masa, faƙala, manzon Allah ya ce masa kul bi yaminika, ka ci da hannunka na dama ya bawan Allah. Wannan mutumin shi ma sai ya mero manzon Allah amsa, kala ya ce la astati'u, baran iya ci da dama ba. Kuma fa da izgili ya faɗa, ya yi wa manzon Allah izgili, wai ba zan iya ci da dama ba. Kun san yanzu akwai gayunmu da suke irin wannan izgili. Mun gane wannan ko ni na yi karo da wannan. Musulmi ne, dan musulmai ne, komi, amma komi za ga da kuma ka duba ikon Allah, in rubutu zai yi da dama yake yi, balle ka ce bahago ne ya saba ko ba ma wai bahago ba ne, kawai al'ada ce riga ya koya har ya girma, har ma ya yi aure da aurensa. To don Allah wannan ya yi aure a wannan ya ƴansa za su tashi yana ci da hagu? Mutum ya girma har ya yi aure yana ci da hannun hagu, wani irin tarbiyya zai ba wa ƴaƴansa shi kuma? Na akwai damuwa ko da hannun hagu. Wannan ba Allah, manzo Allah ya ce masa ka ci da damanka, sai ya ce ba zan iya ba. Da izgili ya faɗa, ba don ba zai iya ba, ba don hannun yana da matsala ba. Qala lastata'ta, manzon Allah sai mai addu'a lastata'ta. Malamai suka ce wannan addu'a ne ba wai fata ba ne. Lastata'ta, tunda shi da kansa ce ba zan iya ba, sai manzon Allah ce aiko bara ka iya din ba, aiko ba za ka iya din ba. Fata ne, addu'a ne kai zan ce. Kaga bala ya jawo kansa bala'i. Shi yasa Salma dan aka waye ce ma manahu illal kibar, ba komai yasa ya ce wai ba zai iya ci da dama face girman kai da jin cewa in ya gyara. Akwai wanda in kace masa wane ka gyara abin da kake yi ba ya saba wa shari'a, sai girman kai ya ɗauke shi, sai ya ki ɗauka, sai ya ga kamar ka rena shi, ya ga kamar ka kaskanta shi. Ba haka ba ne, wancan girman kai ke sa ka. Kar ka yadda ka zama mai karɓan gaskiya a koyaushe, ka zama zuciyarka buɗe take koyaushe. In aka ɗora ka kan abun da yake daidai, ka yi ƙoƙarin an san abun da ya ce ba zai iya ba, wanda kuma girman kai ya jawo masa. Fama rafa'aha ila fihi abadan, a wata ruwaya har ya mutu baya iya ɗaga hannunsa na dama ya kai baki. Hannun sai ya zama kamar mai kamɓale, kamar shan inna ya shanye. Sai Allah ta'ala ya kafar da hannun, tunda manzon Allah ya yi wa izgili ko manzon Allah ko ya ce masa aiko ba za ka iya ba, shikenan. Daga ranan bai ƙara iya ɗaga hannunsa na dama ya kai baki ba. Kowane irin abu zai ci, kowane ko kaikaya bakin zai yi, in dai ta baki zai kai hannun, hannun bai je wurin ba, hannun bai zai je wurin ba. Ya jawo kansa bala'i tun a duniya. Allah ya sauwaka. Don haka har a yanzu kar ka yadda, a yanzu ɗin kar ka ga manzon Allah baya nan. In an ce ma manzon Allah ya hana, sai ka ce kai ba za ka hannu ba ko ba za ka yi ba, wa kai wa izgili? Mu fahimci wannan, shi mai gaya maka wakili ne kawai. Maganan manzon Allah yake isar maka, umarnin manzon Allah yake isar maka, shiryar manzon Allah yake ɗaura ka a kai. Sai kai mata izgili, to kai wa sunna izgili, kai wa manzon Allah izgili. Mutum ya san da wannan. Da haka mu kiyaye a ce mana Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ya tabbata, ka tsaya kana ja ko kana izgili. A'a, kar ka kuskura, za ka jawo kanka fitina tun a duniya. Falyahzari allazina yukhalifuna an amrihi an yusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim.
Duk wanda yake saba umarnin manzon Allah, kullun sa kirzi ya rage ɗayan biyu ya same shi in bai tuba ba. Ta yiwu ya zama kafuri, shine fitina ɗin, kafirci ya zama ya riske shi tun a duniya. Don da zaran mutum ya karyata manzon Allah, to shikenan fa ya fita me? Musulunci. To kaga fitina, babu fitina da tafi wannan. Babu fitina da tafi me? Wa tafi a ce tafi, babu fitina da tafi a ce mutum ya rabu da imani. Aw yusibun azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ya sami mutum na narko tun a duniya, sannan kuma wani narkon na jiransa a lahira. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya ba mu, ya tabbatar da mu akan sunnan manzon sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan hadisin babu shi a wancan babi da malam ya kawo. Shi sai ya kawo wannan don ya ƙara nuna mana hatsarin amfani da hagu, da kuma cewa yana da mahimmanci mutum ya saba amfani da hannunsa na dama, sannan ka ɗora ƴaƴanka amfani da hannunsu na dama wurin ci, wurin sha, wurin miƙawa, wurin karɓa, duka mutum ya saba yi da dama dama. Duk wani mai mahimmanci ka saba yin sa mai, ka fara ka saba yin sa da hannun dama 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 dama. Sai babi na gaba, yau babunan masu daɗi ko? Hadisi ɗaya biyu. Mala ce babu nahayi an kirani baina tamratayn wa nahwihima idza akala jama'atan illa bi izni rufuqatihi. Babi da ya zo akan hana dankel dabino biyu, ɗan wake biyu, sai me ina ne abubuwa masu nama tsoka bibbiyu, yanka yanka ko dankel, ka danka ka haɗa kuna cin abinci. Shari'a ta hana. Ana yi ko ba a yi? To shari'a ta hana. Wa nahwihima, da makamancin waɗannan, iza akala jama'atan illa bi izni rufuqatihi, in dai kuna ci da mutane ne sai fa da yardansu. Idan aka aje abu, abun da yake na ƴaƴa ne za ku ci da jama'a, to kar ka ke dankawa, kar ka ke haɗa bibbiyu ake nufi, kar ka ke ninkawa, ka ɗau ɗaya, wancan ma ya ɗau ɗaya, ake ci a haka. Saurin taunawanka da haɗiyewanka, ka za ko da tun bai tauna mai kyau ba ma sai ya haɗiye. To shari'a ta ce kar ka haɗe duk abin da tauna shi ya kamata a yi kan haɗe shi, sai ka tabbatar ya yi laushi, don za ka yi cutar da kanka. Duk abin da kai ta haɗewa haka kawai baka tauna mai kyau ba, za ka je ka cutar da kanka garin haɗama. Mun gane wannan jama'a? Bari mu ba ku labarin wani makwabci da wani taɓa yi. Muna maciya da shi, sai na fahimci kullum in muka fito da abinci da namomi a miyanmu, amma kan ka ankara in kai wasa, wallahi in dai kai wasa kan ai loma biyar biyar, to insha Allah za ka ga tsokoki in dai adadin su kenan, to insha Allah duk miyan da ka kai hannunka ba za ka tarar da nama ba. Akwai hikima. Ina ga ko bai gutsara tuwo ma shi wani lokaci. To akwai irinsu kuma ni na sani da yawa. Allah ya fi mana mu da shi duka. Manzo Allah sallallahu alaihi malam ya ce an Jalbata binu Suhaim kala, an Jabalata binu Suhaim kala, asabana amu sanatin ma ibn Zubair farzikna tamran, wa kana Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma yamurru bina wa nahnu naqul fa yaqul la tuqarinu fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama naha anil ikran, thumma yaqul illa an yasta'zina ar-rajulu akahu, muttafaqun alayh. Jalba ɗan Suhaim ya ce, Asabana amu sanatin, an yi mana shekaran yunwa, shine amu sana, shekaran yunwa, shekaran da babu abinci, shekaran da za a zo in ka samu na safe ƙarshe sai da dare ka samu ka ƙara taɓawa, saboda abincin babu shi. An sha irin wa'annan shekarun ko? Ba ma yanzu mukan ba tsada muke cewa ba, to fa da sauƙi tsadan nan. Wallahi azim da sauƙi akan a ce yunwan ne ta faɗo. Da sauƙi, don in tsadan aka ce gashi kana ganin abun, to da sauƙi akan a ce babu shi kwata-kwata. In aka ce shekaran yunwa, yanzu ba shekaran yunwa muke ba, shekaran me muke? Tsada. Allah ya kawo mana sauƙi. Eh, amma ba yunwa, menene ma'anan ba yunwa? Abincin kana ganin sa a titi, kana ganin sa a kasuwa, mafhum? Kana ganin sa a wurare. To in aka ce yunwa ne kuma fa abincin ma bara da kuɗin ka ma kana da shi din, sai kaga babu abin da zaka saya ka ci. To kaga wannan shine bala'i da fitina. Don haka irin wannan shekara ta samu, ya ce sai ya zamana muna cikin wannan, wani lokaci akan kwana ɗaya biyu, wasu gidaje batun girki babu, abun da za a cin ma Sai ka yi ni kamar mai azumi baka samu ba. Watakila sai washe gari in ka samu ka taɓa. A 24 hours wani sau ɗaya yake samu ya taɓa abun taɓawa, sai dai ɗan ruwa da abun da baya abun nan bai taka karya karya ba. Da aka ce wata ran a wannan shekarar, sau da yawa wani lokaci duran da suka ɗan in ɗayansu ya zagayo zagayo a maciyansu ya ɗan samu wani abu, to bare ci shi kaɗai ba saboda imani. Duk abun da wani ya samo cikinsu a inda suke haɗuwa su ci, to za ga zai ɗan ɗauko abun komin ƙanƙancinsa ya kawo ya ajiye musu, sai kowa ya taɓa shi kenan a yi wa Allah godiya a watsi. Don haka Jabala ɗan Suhaim ya ce wataran sun ɗan samo dabino kaɗan daga a wannan shekarar da ake fama da yunwa. Wa kana Abdullahi bin Umara radiyallahu anhuma yamurru bina. Yace daidai lokacin da Abdullahi dan Umar ya zo yana wucewa, ko kuma sau da yawa in muna ci Abdullahi dan Umar yakan zo wucewa a inda muke zaune don kan hanyarsa ne. Wa nahnu na'kul, muna cin abinci. Fa yaqulu, sai ya ce mana, la tuqarinu, kar ku hada, wato kar ku daddanka, ku yi dankel bibbiyu bibbiyu a wajen cin wannan dabino, kar ku yi haka. Ku sani fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, naha anil ikran, ya hana damkil, ya hana hada abu bibbiyu wajen cinsa. Summa yaqulu, sannan Abdullahi dan Umar sai ya ce mana, illa an yasta'zina ar-rajulu akhahu, sai fa in mutum ya nemi izinin dan uwansa. Abun nufi, idan kana ga dabino kuke ci ko dan wake ne, sai kaga kai ɗaiɗaya fa ya ma kaɗan a baki, kana son kake ebo bibbiyu ko uku uku, kuma ba kai kaɗai za ka ci ba, to me ka'idar? Sai ka ce to fa wani da Allah ku yi haƙuri fa, ni wannan abun bibbiyu zan ke ci. In suka ce to bismillah, shikenan sai ka ci hani'an mari'an ko. Idan suka yi tawaye fa, dole ka haƙura. Mun fahimta? Dole ka haƙura, annabi ya hana. Amma in ka nemi izininsu sai suka ce ba damuwa, to wannan babu laifi. Duk sanda ka kai cokali ko ka kai tsinke ko ma hannu, ka haɗa bibbiyu, amma kar ka wuce iya adadin abin da ka ce musu za ka yi, sai kuke tafiya a haka. In nama ne, watakila yankan ƙanana ne, kai ka fi son ka haɗa bibbiyu, sai ka gaya musu, wane ne fa bibbiyu nake son in danka in ke sawa a baki, ƙwaya ɗayan nan in na sa gaba ɗaya bana fahimta. In suka ba da izini shikenan. In kuma suka ce to mu ma mu je a bibbiyun, duk za mu haura za mu ke bibbiyun, to nan kuma an yi daidai wa daidai kenan ko? Ko ba haka ba ne ba? Ko kuma ka ba da shawari mu yi bibbiyu ko uku uku, daidai ka ittifaki, shikenan sai a ci wannan abincin a haka. Saboda a kiyaye haƙƙi jama'a, ba komai shari'a ke shimfiɗa mana irin dokokin nan ba sai don mu rayu babu zaluntan juna, mu rayu kar mu ƙwari juna a kowane abu. Kar ka yadda ka ƙwari ɗan uwanka a duk abun da aka ce haɗaka kuke yi a abun, a kowane irin abu. Ya zama na akwai amana, akwai daidaito, akwai gaskiya, sai kaga albarka ya shiga abun insha Allah. Kuma ka kula a duk tafiya, in akwai mai haɗama a ciki, aje a zo zai bayyana, aje a zo zai kaskanta, aje a zo zai zama abun nesa nesa ga mutane. Mun fahimci wannan? E, ko mu da muka gane mai cicinye naman nan, da muka gane yanayin halinsa, mun fahimta, ai mun fara taka tsantsan. Da mun zo mu ma sai mu dai kai ƙoƙari dai a loman farko kar a tashi da kai, ko ba haka ba ne ba? E, tunda shi an fahimta bai ɗaukar nasiha. To tunda haka ne, kai ma da an zo loma na farko na biyu kar kai jinkiri, ya zai zama na dai kai ma ka dan samu rabonka kafin dai a kai ga cewa ba komai a ciki, sai a ƙarisa tun. To kaga wannan an samu mafita kenan. Allah ta'ala ya samu dace. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Lokaci yayi ko? Na'am, mu ƙara babi ɗaya ko? Babi na gaba mala ya ce babu ma yaquluhu wa yaf'aluhu man ya'kulu wa la yashba'u. Babi da ya zo akan mutumin da yake ci ko yake sha baya koshi. Ana samun irin wannan, mutum zai ci ya ci ya ci, kaga cikinsa haka, amma kuma yana jin yunwa. Ƙoshin dama na Allah ne ke ƙosarwa. Mutum zai iya shan abun sha, ruwa mai sanyi, ruwa mai kaza, mai ɗumi, mai waye, amma abun nan kishinsa bai ƙwayatu ba, bai tafi ba, yana jin kishi. Ya sha ya sha baya jin ya ƙwayatu, ya baya jin ya ƙosa. To in irin wannan cuta ta sami mutum, menene mafita? Mafitan ce wannan babi zai mana bagana akan insha Allah. Hadisi da malam ya kawo ya ce an Wahshiyin bin Harb radiyallahu an anna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu ya Rasulallah inna na'kulu wa la nashba. Qala fa'alallakum taftariqun. Qalu na'am. Qal fajtami'u ala ta'amikum واذكروا اسم الله يبارك لكم فيه. رواه أبو داود. Sahabbai a hadisi daga Wahshi dan Harb, Allah ya kara masa yadda. Wahshi dan Harb, wannan Wahshiyun da ya kashe Hamza shi ake nufi, shine Wahshi bin Harb, asalin sunansa kenan. Daga baya ya yi imani, ya zama sahabi na ƙwarai, mutumin kirki. Mun fahimta? Duk da cewa ya riga yi wa kansa tabogun manzon Allah, har manzon Allah ya kai ga ce masa, dan Allah in ka zo zama a inda nake, kar ka ke zama daura da inda zan ke ganin ka. Kun san akwai abun da za ka yi wa mutum manta shi ya gagara jama'a, ko da ya yafe maka fa. Kashe masa babbansa da yana duk sanda ya gan shi sai ya tuna wannan ciwon. Don haka ya ce kake dan zama daga gefe gefe haka, kar in ke yawan ganin ka fes fes da ni. Allah ya gafarta mana. To Wahshiyu dan Harbi ya ce anna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu, sahabban manzon Allah sun yi tawaga wanda suke da irin wannan matsalan, suka je suka ce ya Rasulullahi, manzon Allah, inna na'kulu wala nashba. Kaga mu nan so da yawa za mu ci, mu ci abinci, mu ci abinci, amma ba ma jin mun koshi, ba ma samun koshi. Kala, sai manzon Allah ya musu tambaya, fala'allakum taftariquna, watakila dai to matsalar ku shine ba ku haɗuwa ku ci abinci, kowa yana cin abincinsa a gida ne, abincin nan birni ko kowa yana ci a gida ne watakila. Haka ne? Eh, haka ne ya Rasulallah, ƙwarai. Kala, sai manzo Allah ya ce masa to na daga cikin abun da zai sa ku samu waraka daga wannan matsala, ku samu fita daga cikinta, fajtami'u ala ta'amikum, ku ke haɗuwa kan abincinku, wannan ya kawo, wannan ya kawo, ku haɗu ku yi mai ku yi maciya. Mafita da manzo Allah ya fara ba su kenan ko. Sannan ya ce musu abu na biyu, wazkuru smallahi yubarak lakum fihi, in kun zo kada yunwa ta sa ku manta ambaton Allah, kowa ya ambaci Allah kafin ya ci abinci. In kun yi abu biyun nan to insha Allah Allah zai sa albarka. Da zaran ku albarka ta faɗa abin da zaka ci ko zaka sha, to kana ci zaka ji ka koshi daidai, kana ci zaka ji me, kana sha in abun sha ne zaka ji ka kwayatu, kishinka ya tafi. Mun fahimci wannan jama'a? To galibi muna manta irin waɗannan adab ɗin, shi yasa muke samun matsaloli. Mafhum? Abinci sai ka ga bai da albarka, ka ci an jima ka ji yunwa, ko ka ji ka ci kaman baka ci ba. To akwai na farko sake a wurin bin irin waɗannan ladubba na shari'a wanda shari'a ta shimfiɗa mana. Amma in ana kiyayewa to insha Allahu ta'ala za a samu me, za a samu nasara. Ba a ce wai cin abinci ɗin kai kaɗai haramun ne ba ko? Eh, ba wannan ba matsala ba ne. Walaysa alaikum junahun an takulu jami'an aw ashtata. Ba laifi ba ne ku ci a haɗe ko ku ci kowa ya ci nashi shi kaɗai. Eh, amma Bahaushe ce wai mai ci naka in cinawa ba rawa ba ne, amma menene mugun zama ko? Kaga abun ba kyau kenan. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan ma hadisi ɗaya ya kawo malam ko? Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, sai darasi na gaba. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada a kai, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.